To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. An bankaɗo irin arzikin da manyan mutane suka ɓoye a ɗaya daga cikin tone-tonen silili mafi girma na takardun da suka shahi kuɗaɗe. Za mu kuma ga irin tasirin da narkewar kankara a saman dutsen Kilimanjaro ke yi akan mazauna yankin. A wata wallasa mafi girma da ta shahi wasu takardu akan kuɗaɗe, an tono irin arzikin da shugabannin ƙasashe da 'yan siyasa da biliyoniya suka mallaka da kuma irin hada-hadarsu. An yi wa lamarin lakabi da Pandora Papers. Binciken takardun shine mafi girma da babbar ƙungiyar 'yan jarida masu binciken kwakwab ta duniya ta taɓa gudanarwa. Masu aiko da rahotanni fiye da 650,000 ne suka taka rawa a binciken, wato 650. Takardun da aka fallasa su kusan miliyan 12 sun bankaɗo yadda masu arziki da masu iko fiye da 330 daga ƙasashe 90 suka ɓoye arzikinsu da kaucewa biyan haraji, a wasu lokutan ma da halatta kuɗaɗen haram. Takardun na Pandora sun nuna yadda shugaban Kenya Uhuru Kenyatta da iyalansa suka mallaki jerin kamfanoni a ƙasashen waje shekara da shekaru. A cewa takardun da aka kwarmata, jarin da iyalan Kenyatta suka saka a ƙasashen waje sun hada da wani kamfani wanda hannayen jarinsa da takardun kuɗinsa suka kai dala miliyan 30 na Amurka, da wata gidauniya inda aka sa sunan mahaifiyar Kenyatar Ngina Kenyatta da shugaban kansa a matsayin masu cin gajiya, da kuma wani kamfanin a waje wanda ba a iya alakantawa da iyalin Kenyatar, wanda kuma aka yi amfani da shi wajen sayan wani gida a tsakiyar birnin London, wanda a yanzu aka kiyasta ya kai dala miliyan 1.300. Shugaba Uhuru Kenyatta, wanda baya ƙasar yanzu, ya yi alƙawarin mayar da cikakken martani da zarar ya dawo gida. To amma a cikin wata sanarwa a yau ya ce takardun Pandora da bincike-binciken da za su biyo baya za su bankaɗo sirrin waɗanda ba za su iya bayyana inda suka samu kadarorinsu ko arzikinsu ba. To an kuma ambaci wasu shugabannin a takardun na Pandora. Ga Ibrahim Mishin Yawa da fassarar rahoton Richard Bilton a wani ɓangare na binciken BBC na Panorama.
Yana ɗaya daga cikin adiresoshin da suka fi ƙayatarwa a duniya.
Wannan shine wurin David Beckham, yana gaba a hannunmu na dama.
Wannan shine wurin David Beckham, gidan taurari.
Wurin Simon Cowell kenan a can.
Amma ko da masu yin jagoran ba su san wanda ya mallaki wani katafaren gida da ke akan dutsen Malibu ba. Wane ne ke zama a nan a cikin wannan gidan na hagu, wannan ɗin nan?
Ban sani ba. Mai ƙayatarwa sosai.
Boyayyen mai gidan ya kuma sayi gidaje a kowane ɓangare. Mun san sunansa saboda ɗimbin takardun ƙetaren da aka kwarmata. Ƙungiyar 'yan jarida masu bincike ta ƙasashen duniya ce ta same su, kuma ta raba su tare da 'yan jarida fiye da 600, ciki har da jaridar Guardian a Birtaniya. Takardun sun nuna mallakar gidajen Malibu ta hannun wani kamfani da ake kira Nabisco Holdings. Amma ainihin mai shi shine Abdullah Al-Sharif Al-Hussein, sarkin Jordan. Ƙasar Sarki Abdullah ba ta da arziki. A cikin fiye da shekaru 5, Jordan ta samu dala miliyan 880 na taimakon Birtaniya. To amma mun gano sarkin ya mallaki kadarori a Washington da kuma London. A jumlace 15 ya kashe dala miliyan 90.
Yana da matuƙar wahala sosai ga talakawan Jordan su samu gida da iyali da aiki mai kyau. A bayyana wa 'yan Jordan cewa ya kasance mai tura kuɗi zuwa ƙasashen waje a duk wannan lokacin zai yi muni sosai.
Lauyoyin sarkin Jordan sun ce babu wani abin da bai dace game da mallakar kadarorin ba, kuma tushen kuɗin dukiyarsa ce, wadda kuma yake amfani da ita don gudanar da ayyuka ga 'yan ƙasar ta Jordan. Fayilolin sun nuna yarjejeniyar mallakar dukiya da ta shafi tsohon Prime Minister Birtaniya. Wannan ba batun ɓoye dukiya a wajen ƙasa ne ba. Tony Blair ya yi amfani da wata garara ce.
Offshore trusts get tax relief.
Ƙungiyoyin ƙasashen waje na samun sauƙin haraji yayin da masu gidaje ke biyan harajin kaya akan kuɗin inshora. Za mu ƙirƙiri tsarin haraji mai adalci wanda ke da alaƙa da ƙarfin iya biya.
A kan hanyarsa ta kaiwa ga mulki, Tony Blair ya yi alƙawarin yin gyara da tsarin haraji, amma shi da matarsa sun tara kuɗi lokacin da suka yi wannan gidan a tsakiyar London a 2017. Dala miliyan 8.800 suka siye shi. Harajin sayan gida kamar wannan zai kai fiye da dala 400,000. Abinda ku ko ni za mu biya kenan idan mun sayi wannan gida kai tsaye daga wani, amma su Blair ba su biya ba. Hakan ya faru ne saboda wani kamfani ne na ƙetare ya mallake shi, kuma su Blair sun sayi wannan kamfani ne maimakon kadarar kanta. Ba karya wata doka ba, ba biya harajin sayan gida ba.
Wannan bai dace ba, saboda ko da abin da su Blair suka yi yayi daidai bisa doka kuma kan ka'ida a harkar kasuwancin duniya, akwai jin rashin adalci a zahiri saboda sun samu damar samun galabar da sauranmu ba samu ba.
Cherie Blair ta shaidawa BBC cewa ba su nemi a tsara cinikin ta wannan hanyar ba, kuma bayan sayan sun mayar da gidan a ƙarƙashin tsarin haraji da dokokin Birtaniya. Mai magana da yawunsu ya ƙara da cewa ma'auratan za su kasance da alhakin biyan harajin ribar sake sayarwa.
To idan kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan takardun na Pandora da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To bari kuma mu duba wasu labaran duniyar. Facebook da WhatsApp da kuma Instagram sun ɗauke a sassa daban-daban na duniya. Lamarin ya shahi miliyoyin jama'a masu mu'amala da su. Facebook, wanda shine ya mallaki Instagram da WhatsApp ɗin, bai fito ya yi bayani kan musabbabin matsalar ba, to amma ya ce yana ƙoƙarin yin gyara. Firaministan Ethiopia Abiy Ahmed ya yi rantsuwar kama aiki a wa'adin mulki na biyu. Yaƙin basasar da ake a yankin Tigray da ke arewa ya raba kawunan 'yan ƙasar. A wa'adin mulkinsa na farko, Mr. Abiy Ahmed ya sami kyautar Nobel ta zaman lafiya saboda ya kawo ƙarshen yaƙi da Eritrea. To sai dai kuma ana zargin sa kan abubuwan da ke faruwa a Tigray inda dubun dubata jama'a ke fama da yunwa. Masana kimiyya sun yi amanna cewa ƙanƙarar da ke can saman dutsen da ya tsawo a Afirka tana narkewa nan da nan kuma za ta iya karewa nan da shekara 10 saboda ɗumama yanayi. Wakilin BBC Salim Kikeke ya hau saman Kilimanjaron don gani da idansa. Ga Aisha Sharif Baffa da fasarar rahoton nasa.
Wannan tsaunin yana da muhimmanci a gare ni. An haife ni a ƙasan tsaunin Kilimanjaro. Abin damuwa ne idan ka tuna cewa ƙanƙarar da ke saman tsaunin za ta iya narkewa zuwa shekarar 2030. Wannan shine yadda ƙanƙarar ta narke a cikin tsawon kusan shekaru 20 kuma har yau tana sauyawa. Harkar yawon buɗe ido ita ce babbar hanyar da ake samun kuɗaɗen ƙasashen waje a Tanzania, inda ɓangaren ke kawo wa ƙasar biliyoyin daloli. Mutum kusan 35,000 ne ke hawa tsaunin a kowace shekara.
A duk lokacin da muka samu mutum ɗaya da ya zo yawon buɗe ido, hakan na taimakawa sosai. Masu jagora suna samu, da masu ɗaukar wa mutane kaya, da mu kanmu, da iyalan da ke aiki a wuraren tsaunin.
Tsaunin Kilimanjaro, wanda ke a wani yanki mai yanayi daban-daban har guda biyar, na da matuƙar kyau, tsauni ne kuma da ke iya fuskantar kowace irin sauye-sauye. Zan so a ce yarana sun ga wannan ƙanƙarar.
Get to see this.
Duk da cewar ƙanƙarar tana janyewa, amma ga wasu 'yan yawon buɗen ido, hawa tsaunin kansa ma ya wadatar.
Babban abin damuwa ne cewar za a daina samun dusar ƙanƙarar da muke da ita saboda bil'adama.
Abin baƙin ciki ne sosai cewar raguwar ƙanƙarar da muka sani ce za a daina gani nan ba da jimawa ba. Zan yi farin ciki na ganta kafin ta tafi.
Can kuma a ƙasan tsaunin, mazauna wajen na jin tasirin narkewar ƙanƙaran. Dubban mutane sun dogara da ruwan da ke gangarowa daga sama, kuma yawansa ya ragu. An ce matsalar sare dazuzzuka ta taimaka wajen kaiwa ga wannan yanayi.
To idan kuna so za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan dukkan labaran da ma wasunsu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook idan ya dawo kenan. To amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan London.